Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh, masu kallon mu da sauraron mu. A yau ga riga Mamman Bashar, wato duro wasu daga birnin Kebbi wanda suka dawo jihar Kano a yau. Wato Mamman Bashar, muna muku sanar da zuwa.
Musbahu Kano ya kace kuna jira na.
Eh, mune muka
Daga zuwa kawai ku samun kyamarori.
Eh, ta ai ai muna so Ka san ai labari mu muke nema, muna so mu ji a wannan towar an lallasa ku ne ko kuma kun lallaso ko kuma dai ya ake ciki shine saboda mu ba mu samu halitta ba.
Ah, sai kace kuna jira na. To ai Musbahu, wasa ne na sada zumunci. Kuma wasa ne tsakanin diye-diye da jihar Kano. Don a samu a ɗan farfaɗo da ahali zuwa. Kuma a ƙara wannan wasan. To shi kuma da birnin Kebbi akwai match. Akwai match. Saboda dama mun gaya musu cewa za mu zo, sun nemi mu zo mai match, mun ce musu ba za su iya ba. Suka ce lalle lalle mu zo. Ko mun je.
Eh, to me ya faru?
A to abin da ya faru kowa ya gani a social media ai.
A to ai mu ba mu gani ba ciyama, muna so mu ji, a ba mu labarin abin da ya faru.
A to ai abin da ya faru kowa ya gani. Wasa ne dai ranar farko da aka zo aka yi wasa, dan Messi yayi wasa, eh, wata Mamman yayi kisa. Bayan wannan kuma an haɗa dambe, ya hayyan tarasa. Dan tarasa ya ɗebi ƙasa, kowa yana gani, ya ce shi na nan ka ji birnin Kebbi.
Yake faɗa?
Ya faɗa.
To.
Ya miƙa mu ƙasar, na karɓe ta na aji, tana nan na zo da ita ne. Ƙasar. Aka tsaye da dambe ta kwana.
Eh, da shi da
Da shi da Alasar. To sakamakon wannan abubuwan da ya faru, na farko abin da zan ce a magana ta gaskiya, wannan ɗiyan Gurmaɗa ba su yi wa Yahaya Kash Ankari ladabi da biyayya ba, sannan kuma ba su yi wa Alhaji Yahaya da'a ba. Saboda kowa da ya ga Yahaya, Alhaji Yahaya Kash Ankari, ya gan shi a Maraba da shi da mai girma Alhaji Tanko, daraktan magina. Kuma Kash Ankari nan ya ɗauko ya ce ai wannan duk abin da Alhaji Tanko daraktan magina ya ce, to yana goyon baya Musbahu. Kuma da Alhaji Tanko daraktan magina nan take ya ce an ba wa Alasan kwana 3, magana ta wuce, kowa ya gani a social media. To kuma an zo birnin Kebbi, kuma an ce Alhaji Yayan nan shine shugaba na Gurmada, kuma an zo birnin Kebbi a ce a'a, wai ba a damba da Alasan da wani ba na birnin Kebbi ba. To kenan ai ni da Alhaji Yahaya ma ina duka sai ai swapping din kamar ni ma Gurmada ya cuce mu, sun cuce mu wannan mutane.
Ah, wato kana tunanin cewa kamar shi hukunci da shi mai girma shi shugaban Gurma ɗaya ya zartar, kana nufin kamar bai yi amfani ba kenan da abin da ya faɗa?
Ba magana bai amfani ba ne, an yi rashin da'a da rashin discipline da kuma ba san darajar jiha ba.
To yanzu a baka sani ba cewa ko kuma daga baya ne hukuncin ya canja? Ko Baka sani ba tunda kai ka ji wancan?
Ban gane ba. Mai girma Mai girma Alhaji Tanko daraktan magina, kowa ya sani a ƙasar nan ba zai karya ba. Duk abin da ka sani inda na karya da Alhaji Tanko ce baya cikin shi. Mai girma Kas an kare shi ma yanda ya miƙa Alhaji Tanko daraktan magina wannan sandan girman yanke hukuncin nan ta tabbata. To amma ka san mabiya kana taka wannan tashi. Yau suka zo suka karya, ko bayan sun karya ɗin ba sun ce a ai za a yi an yi tara ₦200,000, sai an bada 200,000 a rasa. Ali Zuma ɗan Yabo da ke ya san da cewa na gaya musu yaƙin nan ba za su iya ba. shi da ɗan gero eh da ƙaro na ce musu ba za ku iya ba.
Su Gurma
Nan take saboda suna so a yi, suka je suka biya wannan taron ₦200,000. Amma aka karɓi ₦200,000, aka ce Alasan ba zai damba da Yahaya, wai an yi asiri. Wai wani ma ina jin waya ya mai takwasana ne, ya ce ai an shirye su nan da wata ɗaya. To shi ɗan damba ai kullum a cikin shirye yake. Musbahu.
To ciyaman, magana da zan faɗa a nan.
Ka bari in kai ka Musbahu, kar ka wuce gona da
To ƙarasa mu je. Ina To ina sauraron To ina sauraron ka.
Tambaya kake da na barka aika faɗi. Ka faɗi yadda kake so. Ka tambaya ka ce kai baka san komai ba, kana so ka To kuma ka sani, in ka sani sai ka alaka ka
Eh, to ina so in ji labari. To ƙara samun, ƙara samun, ƙara samun labari.
Abin da bai ba nake gaya maka.
Eh, na'am.
Cewa ko ba haka bane?
Eh.
Aka zo ya wani yaro ya kama Alasan, an ɗaura hannu, suka ce shi ba zai ba. Wani kuma dan mu hada dambe, wani da wani, wani da wani, wani da wani, an hada dambe. To Alasan an ce an yi mai aiki, Za a buge shi. Mu da muka tafi daga nan, wani wai za a mai aiki. Ai ba abin da gurmaɗo ɗin nan suka yi, sun ci amanar Gundumi, sun ci amanar Garba Taka Lafiya, har na Dutsen Mare da yadda sun ci amanar sa, sannan sun ci amanar Ali Zuma dan Yabo da wannan. Na ratsa da girman Allah, inda ni ne a nan, ka zo nan jihar Kano ka gaya musu komun dare su zo da Ali Zuma dan Yabo da shi Karo da Dan Gero, su zo nan gari, su zo ba su gani. In an rasa abokin nabo, wallahi sai na yi damban.
Kai za ka tube ka buga?
Wallahi sai na yi. Da a ce sunan jihar Kano ya lalace, a ce jami'ar dambe an zo za a yi dambe, gari irin na jihar Kano, gari irin na birnin Kebbi, a ce wai wani ce wai an yi magani ko ina iyaye da kakanni wanda suka gaji dambe suna ina?
To sarki, kamar wannan batu naka da ka faɗa.
Eh.
Kamar su da suka faɗa cewa sun gan ku sama taka kun da Misali.
Ba magana sama taka ba ne. A gaban ka kai na je Abuja, na gaya ranar Juma'a, ranar Asabar na gaya wa Kash Ankari cewa mu haɗu a can.
A jihar Eh.
Ya yi dariya. Ya ce mu haɗu.
To ai suna ganin, sarki, kamar ba su shirya ba ko ka je.
A nan kafin da ban gaya ba su da gwamna a nan?
Eh, suna da gwamna.
Ba su da gwamna, ba su da bibi, ba su da tawa.
Suna da gwamna a nan.
Ban gaya musu cewa za mu je birnin Kebbi ba?
Eh.
Eh, hata ce in mun sama je birnin Kebbi. Dan Liti bai taɓa cewa zai abu bai gaza, kaga ya gaza, to abin ya fi ƙarfin sa ne. Na ce zan je kuma na je, amma ai ya kamata a ce su duba darajar manya da suke birnin Kebbi, su duba darajar Gurma da ita ta cibiyar Gurma a Najeriya, amma ba su duba al'umma na birnin Kebbi ga baki ɗaya ba. Wai su fito su yada mutuncin birnin Kebbi kiri-kiri, su ce wai ba za a yi damba ba.
To sarki, Baka ganin ba wani dalili ba ne yasa ce ba za su yi wannan damban ba?
Wai san ba za a yi damba ba. Kai ni ne gwamna Ba ni ne gwamnan birnin Kebbi ko kwamishinan wasanni, duk suna liƙe su wallahi. Wallahi duk suna liƙe su.
Kamar ya sai ka liƙe su?
Saboda to ai mana saboda ɓata sunan jiha ne. Duk duniya ne ba ke kallon mu. Amma ku ci mutuncin mai girma mai daraja shugaban ku Kash Ankari, ku yi masa ƙarya, ku masa ƙazafi, bayan ya ba Alhaji Tanko daraktan magina wuka da nama, ya yanke hukunci, ku zo daga baya ku bai ku ce wai a'a, Alhaji Kash Ankari ya ce kaza.
To ce amma baka sani ba ko a gida sun ƙara wani tattaunawa bayan wannan, baka sani ba.
Sai Allah saka masa. To ayi a
Sai dai mu je mu binciki shi ciyaman Alhaji ya Kashe Ankari. Zan taka har Abuja in Allah ya yarda, gobe zuwa jibi zan je har kafa da kafa, zan je in samu Alhaji ya Kashe Ankari, za mu ji wannan batu, saboda ba mu sani ba ko da wani zama da suke bayan wannan, ciyaman bai sani ba.
Bari in gaya maka, ai a magana ba ma ai magana zama da batun da baka ji a bakin sa ba, amma su kowa ya gansu a birnin Kebbi iri iri suna cewa suna ta da jijiyar wuya ba za a yi ba. A ce yau jami'a, amma mun da da Allah, kullum ba da suke magana, ɗan suke magana, kullum make ɗan magana suke. To yau ɗan ya je birnin Kebbi, ya taho da certificate na jami'ar dambe. Ɗan ya tabbatar da yau shine professor a dambe.
A'a, to yanzu misali kamar jihar Kebbi da jihar Kano, in aka ce ka fitar da jami'a, kamar kai ma na ji ka faɗa ka ce jihar Kebbi jami'a, ga Kano, jihar Kano jami'a, wacce ce jami'a lamba 1, wacce ce jami'a lamba
A to ai yanzu ai magana certificate din da komai da komai gaba ɗaya, da certificate da komai da komai, yau ya dawo jihar Kano, duk duniya kowa ya san da cewa Dan Liti ya zama professor akan harkar dambe. Ya shiga birnin Kebbi, ya taro, ya fito da goyin 100 100 100 100 har so 1000, har so 1000. Dan wallahi nake gaya da in ja da baya da gwarin hwadi. Da a ce yau ɗan dambe ya zo an ce wai ɗan dambe sun zo nan jihar Kano, an ce wai ba za a yi wasa ba, to wallahi gwara hwadi. Wannan ai abu kunya ne, ba ta suna ne. Irin manyan-manyan irin su Professor Kawunji, irin su Kash Akari ɗin, da irin manya-manya wanda suke can suna sauraron su alhajin kowa da kowa da su waye, wala sun cuce su, kuma Allah sai ya saka musu, saboda ba kai ba kaɗai ba da Gurmada.
Ciyaman, duk da baka san cewa ko da wani babban muhimmi ba wanda kai ba su fito sun gaya ma wannan muhimmi ba, wanda kai a zahiri ne kake amfani da shi.
Ko kana magana mai muhimmanci a duniya, abin da ake so ka shimfiɗa gaskiya. Ko ba ka ba ne ba?
Na'am.
Abin da ake so a duniya kai shimfiɗa menene gaskiya. Yanzu da tambaya ta kai, kuma mutane da yawa suna tambaya ya aka, duk sun gani abin da aka yi. Ai gwara a buga da wannan kuyakuyan, waɗannan kuyakuyan a ce an buga wani ba gwaliyar kuka yake, amma ana ihu ne ba.
Bakon Aliyaro, wato saboda shi an hana shi dan ban yake kuka ko me?
To ta haka mu dai abin da muke faɗa na farko, magana ta gaskiya, Allah zai yi wa Alhaji Hayya Kash Ankari sakayya.
Da shi kuma ya tsaya canza cabinet. Yanzu ma za a yi zaɓe, ni ma ana cikin candidate, dan ni ma ni Gurmaɗa ni ma.
A kai ma Gurmaɗa ne?
Ni ma Gurmaɗa ne.
Eh, wato kai ma kana cikin, to kuma ka ce to hakku kenan kun kasa yaƙi.
To ai da aka ce abin da saka ganin ba na tsayawa tsaya tsaye da kafa to kuma ɗaya a Gurmaɗa. Saboda rashin biyayya waɗansu a gefe wanda ba za su taimaka ba ko ba za su biyayya ba.
Baka ganin cewa kamar yadda ake cewa Gurmaɗa su tsintsiya ce maɗaurin ki ɗaya, wanda duk inda suke magana guda ɗaya a faɗin duniya tana amfani?
Musu bawo Idan shugaba ya yi magana har ya bawa mai girma mai daraja Alhaji Tanko daraktan bagina hukunci ya yanke, kuma a zo a tada. Ai rashin ladabi da biyayya. Sun bata sunan mu birnin Kebbi. Birnin Kebbi kowa ya sani, iyaye da kakanni, wanda ba tarihi ne wanda ba zai goge ba. Kai ka sani a matsayin birnin Kebbi a Gurmaɗa a jihar birnin Kebbi, a ce wai wani ya zo a ce wai a zo a tare saboda mutum 100 su ce ba za a yi dama ba.
Amma fa ciyaman, har yanzu dole in ba mu ji ta bakin su ba, ba mu san dalilin wannan abun ba.
Maganar ɗan gero ka gaya wa ɗan gero da Ali Zuma, ai ni su ban kunya ba ɗan gero.
A, za mu je mu ji ta bakin su.
Saboda ɗan gero da Ali Zuma inda ni da su da riga zan yi. Da ni za da ba za ka kufa baki.
Ga Jamash ya shigo, ban sani ba Jamash ko kana da ta cewa.
To shikenan, ni ma zan yi amfani da wannan dama in wa sarki barka da zuwa. Sarki, wato ni tambaya ta zan karkato da akalan ne gaba ɗayan da shi birnin tarayya Abuja. Maka wasu tambayoyi guda uku. Ina son ka gaya wa masu sauraro ya wannan wasan ya kasance. Wanda duk da sun kalla.
Wani wasa?
Wasan da aka buga na birnin tarayya Abuja jiya.
Ai wasa an yi dan ai ne dan a taimaka wa Ali Zuma. Amma wasa wanda za a yi gaba za a yi shi tsakanin autan Mamman da Sarari, tsakanin ɗan Messi da shi da Shaban.
Ka ce da yaƙi bai kare ba.
Yaƙi bai kare ba, tsakanin kuma Zazu da Alasa. Wannan ladi za a ce.
To tambaya ta akan autan Mamman.
Eh.
Na ga autan Mamman yayi
Ayya. Autan Mamman. Autan Mamman. Ai autan Mamman ya riga ya kace kuma kenan.
Ya wuce.
A bar dole barin kata forest. Eh, ba wanda ya masa allura, kata forest ne mai allura. Shi ya masa allura da ya bashi wannan motar, ya dunkula mai wasu kuɗi a ƙasa. Sai ya ƙara haɓasa.
Wai sarki, dama rashin allura ne ya sa ko kuma ana ce hannu hannu hannu.
Babu allura. A lafiyar sallau. Allura ce babu, kata forest ya gane ya saka mai allura, ya bashi mota, ya saka wasu kuɗi a ƙasa. Kaga ai ya miƙe. Ba gani ma a birnin kyau majiya hakuka yake a bashe dambe.
Shi autan Mamman.
Eh mana. Muka ce kwantar da hankalinka, ba za su yadda ba.
To sarki, mun ga har ƙasa aka ebo, na ga inda ma suna daga ƙasa. Wai ƙasar nan ta mece ce?
To ai kasa ce wadda Hayyar tara sai ɗauko ce a irin a shirgina wani babbar birnin Kebbi ce.
Ne?
Ya miƙo mu ita na karɓa, ni kuma na miƙa wa sa Alhassan sa Ramadan.
To na ga sun to da ita.
To ba za su ba za su da ita ba. Ko tawa za su bawa? Sai mata ban sani ba ne.
Eh. Jamash.
Amma wallahi Shaban ai wasu bawo. Ni dai na ji da nauyi da yawa. Amma waɗansu manyan mutane da suke mutane masu daraja suna nan da wasu Alhaji Sani birnin Kebbi da sauran professor, ana ce professor kawun jiya magana. To professor na tabbatar da jiya sai yayi kamar ya mutu. Saboda me yasa? Su masu kishin birnin Kebbi ne sama da ƙasa. Shi da sake magana ce a wani ce a ɗan littafi kai professor magana ba. Na ce a wannan magana zai professor magana. Irin wannan magana ba magana ce wanda za professor ba. Magana tufka da warwarewa. Gashi mai girma kash akari yayi hukunci ba wata ce ba sai ta ba. Ya mika ga nan Tanko tare da magina kuma sai ta ba. To zaka mu abin da za mu ce sun kafa wa birnin Kebbi yau jihar Kano mun gode Allah ta zama jami'ar dambe halattacciya wadda ga tuta nan ma gobe za mu sa tuta.
Za ku kafa tuta?
Eh, za mu kafa tuta.
Da yadda su 'yan jihar Kebbi za ku kafa tuta?
To kama ka dole ka yadda.
A'a.
Abin da aka je gane mun fa awa 2 a tsakiyar fili ba.
Sai mun ji ta bakin su sarki tukuna.
Ka je ka duba Al'amin Sokoto TV, ka duba ga yadda muka dinga rawa har awa 2 a birnin Kebbi.
To kana tunanin wannan rawar ce ta hana su fitowa?
To ba ka ba maka cika yaƙi ba ka zo kai rawa. Ai sai ka gama cin gari da yaƙi sannan za ka yi rawa.
Yanzu dai sarki.
Awa 2 a tsakiyar fili kana rawa, kana duba, kana haka.
Sarki.
Eh, kana buga kasa.
Sarki, idan suka ji wannan ba cika baki da kai amaran wata suka ɗauro suka to kana nufin ƙofa sai shigowa.
Su zo mana. Ko ƙarfe 12 dare su zo. Muna da fitila fa, jami'a ce fa. Akwai wuta fa.
To dai To dai wannan ƙalubale ne gare
Ka gani ba za ba da mu ba. Mu da a ce ban ba da dambe gwara a buge mu. In ya so duk abin da za su yi a can wurin ba su kula can ba su bai tsinan duka yanzu za mu sashi a nan. Annabi duba gani ba kai kowa ya gani a birnin Kebbi nan sakwara an buge ma ne zauna a kansa, dan kallo zauna a kansa. Ba ka kai aka haƙuri. Kuma.
Yau in ba dan ba ya ce abin da ce gurma da waya Alasan ya zo birnin gurma da hayyar rawa ya haka ya buka sa yana haba da Allah.
A cikin maganar kan na son gane cewa kamar Alasan ya gagari gaba ɗaya gurma.
To ya gagara mana.
Yayi yaƙi ya je birnin.
To kun ce an biya 20,000, kun duka Alhaji Tanko daraktan magina hukunci yayi hukunci. Kun ce a baku naira 200,000, an ɗauko 200,000 an baku, kuma kun ce ba zai damba ba.
To sarki, ka sani ko ka'idar da suka ɗauka ce bata cika ba?
To sai ka'ida ce da sunan jiha da Alasan, da sunan jiha da yawon nabi birnin Kyau fa. Mai gwamna, ga sarakai, ga masu kuɗi, ga masu ilimi, ga 'yan boko, ga attajirai. Ku zubda mata mutunci, ku ce ba za a yi damba ba. Ai ni ne gwamnan birnin Kyau, ba za ka damba a wurin nan ba. In ni ne sarki wani, ba za ka ma damba a wurin nan ba. Sai kun gane kuran ku.
A sarki, har yanzu ba sai mun je mun ji hujjar su tukun ta wannan dalilin abu. Za mu je har Abuja, za mu je mu ji chairman Alhaji ya kashe Ankari, mu ji dalili wannan abin da ya faru.
Allah ba da sa'a. Yanzu dai ɗan Liti yau ɗan Liti ko yau ya aje dambe a Najeriya, ya kafa rekod ɗin da shekara 100 sai ka huɗu shi. Ana kan wa kina ana ƙara kuɗi, ana ƙinka kana samun ɗaukaka. Alhamdulillah. Wanda suke kina kullum ƙara mun ɗaukaka suke, kullum ƙara mun. Ba wani abu da za su ce ai ɗan ko ba ce ɗan Liti, ɗan Liti kaza, ɗan Liti, wani ma ce girman kai gare yi. To yanzu shi zan yi biye wanda ga irin wannan bai san ba da zai ba. Ka zo da ko kai musu ba, ka zo ka ce wani jihar Kano mai ka gani in ba idan ba da kai ba, kai din ma.
Ni din ma.
Kai din.
Eh.
Ko ba gane ba? Eh, ina ne zaka je cash and carry yaƙi ba birnin Kebbi ba? Abuja za ka kai mai yaƙi ba birnin Kebbi ba? Birnin Kebbi za ka kai mai yaƙi a tare. Kuma an ce 'yan dambe, wai ba mu da 'yan dambe, ga mu ba mu da 'yan dambe. Su ba za su iya ba, ni su ba ni hukuncin tura waɗansu, ni ba zan koma birnin Kebbi in tsaya in kirawo, ni zan biya, ni zan ce 'yan dambe wane ka zo, wane ka zo, Bagon Alkawa da ka zo, Shagon Audu ka zo, Mani ka zo. In na musu magana ko mutum ba za a ba su birnin Kebbi.
Tun da kai ma dan gurma ne.
Ni ba dan gurma, tun ba su iya ba.
Eh, kai su baka wakilci.
Su ba da wakilci su
To wayancan da aka ba wakilci su kuma su yaya kenan wakilcin?
A tun da za su alba da wannan da ɗan gero da karo ba za su iya ba.
Ba za su To Alhaji ya kai Shankari, muna nan tafi zuwa gurin ka hagarin Abuja, wanda za mu zo mu ji wannan takaddama da aka shiga cikin wato jihar ka, jihar Kebbi, aka je aka fafata wannan a ta wasanni da aka zo Eh.
Za su iya. Ba ga mutane sun tarbe ni ba. Ban taɓa ganin ma an mun tarbe na mutunci ba. Motoci guda uku cike da mutane suka tarbe ni a tun daga can bayan ga Janguza. Aka yi mun tarbe na kirki na mutunci, ana ji daɗi.
Shiga cikin jihar Kebbi kenan.
Eh mana, a nan da na dawo ba gani ba.
Eh, gaskiya ne.
Mutane sun tarbo da motoci suka zo gidan da baka zo ana ihuwa ana ɗaga ni. Na gode Allah. Ɗaukaka kawai ake ƙara samu. Ba za mu yadda mu ba da kunya ba a jihar Kano, sai dai in lokaci yayi za mu san za mu haƙura mu bari. Da haka muna gaida al'umma da suke birnin Kebbi, wanda suka kyautata mana, wanda suka karɓe mu da hannu biyu, suka ba mu mutunci, suka kare mana da yawa, wanda suka ba mu taimako, suka ba alheri. Akwai wanda suka ba alheri a cikin birnin, ba za mu kama sunansu ba saboda kar a yi kasu bakin jini. Eh, akwai wanda suka bana alheri, suka sauke mu da daraja da mutunci, muna godiya kuma Allah ya ƙara zumunci. Musu bawu, Allah ya ƙara ɗaukaka.
To, gaskiya ne. Masu kallon mu, insha Allah rabi ku biyo mu zuwa wato garin Abuja, kuma za mu je har gaba gaba gurin Alhaji ya kashe Shankari. Za ku ji yadda za mu tattauna da shi akan wannan, mu ji ko da wani shiri ne bayan ciwon da ciyaman bai sani ba wannan abu, saboda mun ji dai duk abin da ciyaman ya faɗa kuma.
Malam Alhaji ya kashe Ankari ba za a lalata da shi ba. Ba za a lalata da shi ba. Duk wani ƙari da zaka ji ba wanda zai gaya masa lalata abin da ba sunan birnin Kebbi. Kawai akwai su ne suna nan, shi ya san su ne.
Waka dai a bakin mai ta fi daɗi ciyaman. Za mu je mu ji waƙar nan a bakin mai ita.
To zaka je ka ji ni na tabbatar da cewa ya kashe Ankari yana shugaban gurma da ba zai bari a ji abin da zai lalata sunan birnin Kebbi ba. In dai gaba da harkar dambe ne, na rasa da Allah da bata sunan jihar Kano gwaran resigning.
Gaskiya ne.
Gwaran ce na yi resigning na ajiye, a ce na bata sunan jami'a da gwaran resigning wancan ɗauka. Ai wannan ai gwara kai resigning Zubawu.
Kana ganin cewa kamar kasawa ce.
To ka sace mana a je a yi rawa ta mu sai haka nan da suka saba.
Sai dai mun je mun ji ai shirin da kuka yi ne suke ganin ko
To wai shiri wai wa ke da taba da ba in wa da in ja da baya gwara in waɗi.
Da ai sarki, mun ji ka ce a haɗa a can, amma baka faɗi rana ba.
Ya zaka A To a zo ƙarfe 12 na nan jihar Kano.
Ko sai ganin ka akai. A ta kai in 12 suka sai dai kawai in ka gansu.
Su zo ƙarfe 12, ko ba 'yan kallo za a yi.
Ko ba 'yan kallo.
Ko ba 'yan kallo.
To kun ji ba gudun maɗa. Wai ku zo jihar Kano ko ba 'yan kallo za a yi da ko shi zai tuɓe yayi. To masu kallon mu, in Allah da ku biyo mu tsakanin yau zuwa gobe zuwa jihar Kebbi, in Allah ya da za ku saurare mu, ku ji kuma yadda za mu ji da shi shugaban gurmaɗa Alhaji ya kashe Ankari, insha Allah rabi. Allah nuna mana, mun gode.